Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu akan Kibla FM. Insha Allah wasu bayin Allah guda biyu za su zo su dialogue, su debate wani key issue, shine game da bid'a. Akwai wani bid'a mai kyau. Menene bid'an nan? Sun touch kan wannan subject. Gabani in baku details wannan, bayin Allah, Kibla FM muna da website, shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website, ku yi amfani da resources da ke kan wannan website, sannan kuma ku grab details on how to contact Kibla FM. Bayan Allah guda biyun da za su yi debate wannan lokaci, na farko shine Sheikh Salahuddin Muhammad, yana daga garin zama daga Jordan. Na biyu kuma shine Sheikh Faruk Yusuf, shi kuma yana New York. Wayan bayan Allah za su zo su deliver kan wannan topic, bid'a. Menene bid'a? Akwai wani bid'an da yake yana da kyau, ko dai bid'an duka bata ne? Insha Allah za su zo su breaking shi down, su present argument su da understanding su. Ba mu da lokaci da yawa, shi yasa zan yi sallama kuma in nema zan ba Sheikh Salahuddin Muhammad dama ya buɗe maganan shi da sallama, sa'annan kuma ya present 20 minutes menene fahimtar shi in an ce bid'a. Akwai wani bid'a mai kyau, akwai bid'a hasana, menene bid'a, ko dai dukansu garbage ne? Insha Allah shi zai ba da first 20 minutes presentation shi. In ya kare 20 minutes shi, mun koma wurin Sheikh Faruk daga New York, shi kuma ya ba da 20 minutes submission. A bayan haka mun bari su buga another 10 10 minutes da za su yi magana game da maganan junansu. Bayan sun kare, mu yi closing statement. Shi yasa ba da bacin lokaci ba, a Sheikh Salahuddin Muhammad daga Jordan, a doki abin maganan nan, a present 20 minutes. Sannan rules nan ne, in kuna magana kare a interrupt juna. Sheikh Salahuddin, ka yi magana ka 20 minutes. In ka sauke, mun na kuma wurin Sheikh Faruk, shi kuma yi maganan shi 20 minutes. Bayan haka zai wani magana kuma kadan, sa'an nan mu ba ku 10-10 minutes ku yi magana game da maganan junanku, sannan kuma mu zo mu ba ku dama ku yi closing statement insha Allah. To, a Sheikh Salahuddin Muhammad, bismillah, duniya na sauraron ka akan Kibla FM.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. Yan uwa bayin Allah, ina muku sallama, sallama ko kuwa ina muku gaisuwa mutan aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa bayin Allah, ni ne naku Salahuddin Muhammad, na zo nan in isar muku da maudu'in da aka baye, ita ce wai bid'a, wai shin akwai bid'a hasana ko kuwa bata? Maudu'inmu yau tana sema bid'a. Yan uwa bayin Allah, ni dai na je kan ba wata bid'a hasana, kowace bid'a bid'a ce, amma yau kamin in soma magana, ina son bayin Allah, duk wanda ke da wata magana ko kuwa yake da wata abu da yake son ya fada game da maganar da zan yi. Na farko dai ina da marji inda nake son mutum duka, in dai kana son ka koma za ka je. Farko duba sharhi aqida al-wasitiyya na Ganiman, babi nahi anil bid'a, juz'i 130 ko kuwa 31, safha 7 ko kuwa shi ake kiran 7. Na biyu, sharhu lamiya na Ibn Taymiyya, babi 19, juz'i 19, safha 1. Na uku, da kuma kan manzumatu ha'iya na Ibn Abi Dawud, juz'i Juz'i 1, safha kuma 7. Na fudu, za ka je Sharhu Tahdhib, Kitabu I'tisamu Lishatubi, kuma shi kuma babi na 3, juz'i na 1, safha na 35, ko kuwa 55, ko kuwa 81. Wayan ga duka za ka samu dalilai dangane da maganar da nake son yi a yau. Yan uwa, na farko sai mu doki tarih, mu doki ta'arif ko kuwa me ake nufi da bid'a. Yan uwa, aka ce bid'a shine mutum ka yi kari ma addini ko kuwa ka riga ma addini wani abu. Karin da za ka yi ya zama kari ne da kai kuma ɓangare ta shari'a. In ka mata kari, wannan tana nufi cewa ita ce bid'a, shine ziyaratu shay fi din, aw ziyaratu shay'un jadid fi din. Kari wata abu sabuwa cikin addini. Bid'a, ba mu da bid'a hasana ko ya take, domin ko ta bid'a bid'a ce, in dai an mata kari ko kuma an riga wani abu cikin addini. Yan uwa bayin Allah, abin da nake son ku sani, wasu bayin Allah sukan zo da misalai game da wasu ababen da ya abuku ga sahabbai, ko kuwa ababen da sahabban Allah, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi, sai suka doki wannan suka buga da misalai suna ce wai bid'a ne. Abin da muke so mu fahimci na farko, wasu sun je dangane da jam'i na Kur'anin da aka yi, wanda Sayyidina Abubakar, sa'an nan Sayyidina Uthman suka yi a zamaninsu. Sannan kuma da azan na biyun da Sayyidina Uthman ya zo da ita, sannan kuma na uku, sallan tarawih wanda Umar ya hada sahabbai bayan mutuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, abin da nake son kowa, abin da nake son jama'a su sani ne, farko jam'i na Kur'ani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya tun jama'a Kur'ani. Me yasa nake faɗi aka? A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da aka soko, da Kur'ani ta soko gaba dayanta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai suran ta soko gaba ɗaya, sa'an nan akwai wata sura kuma, sannan akwai wasu surorin kuma ayoyin sun soko ɗaya bayan ɗaya ne, amma in dai ayoyin suka sauko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna masahabbai inda za su sa aya, saboda zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in aya ta sauko, Annabi na karanta masahabbai wayanda suka zama suke rubuta ma Annabi ayoyi, za su rubuta, Annabi ya nuna musu cikin suran da sa aya ta nawa ne. Haka aka yi har Qur'ani sauko. Yan uwa bayin Allah, sahabbai da dama sun haddace Qur'ani, amma zamanin Sayyidina Abubakar bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an je yaki ko kuwa an rasa rayukan sahabbai da dama, kuma yawancinsu kuma su ne mahaddatan Alkur'ani. Wannan Sayyidina Abubakar ya zo da shawara aka hada Kur'ani zamaninsa, amma ba Kur'ani duka aka hada ba. Sa'an nan da ya kai zamanin Sayyidina Uthman, sai shi ma ya hada Kur'ani gaba dayanta, ita ce yau muke karantawa, kuma in ba don wannan ijtihadin da suka mana cikin addini ba, da yau zai yi wuya mu samu Kur'ani gaba dayanta wuri ɗaya, ko ko a samu wanda su karanta Kur'ani su haddace. Na biyu, za mu zo kan dangane da sallan tarawih da Sayyidina Umar ya hada sahabbai bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa bayin Allah, abin da nake son a sani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan tarawih da sahabbai. Ya fito wasu kwananaki, ya zo wata rana sahabbai sun hadu a masallaci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai fito ba. Da aka je mishi tambaya sai ya ce kaman, "Inni akhsha an tufrida alaikum, ni ina tsoro a wajabta wannan sallah a kanku." Sai ya umarci kowa ya je yi wannan sallah a gidansa.
Yasa sahabbai sun koma suna wannan sallan tarawih gidajensu. Bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya hada sahabbai suka yi sallan tarawih, sai ya kire ta ni'matul bid'a. Amma yan uwa bayin Allah, abin da nake son jama'a su sani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ta. Sa'an nan me yasa ne bai fito ba? Saboda bai son a wajabta wannan sallah ga sahabbai, sai bai fito su kwananaki ba. Yasa in dai Sayyidina Umar ya komo, ko kuwa Sayyidina Umar ya komo ya hada sahabbai suna sallah, dama Annabi ya taba yin ta, amma tun da zamaninsa bai son a wajabta ma sahabbai, yasa ne bai fito su kwanaki ba. Bayansa in Sayyidina Umar ya hada sahabbai suka yi sallah, wannan bai nuna cewa kamar bid'a ce ta shari'a, wata bid'a ce ta shari'a, bi ma'ana ba ya kari ne cikin addini ba, ko kuwa ba ya rage wani abu cikin addini na shari'a mu ba, wa innama abin an taba yi kuma ba hana yinta ba, amma saboda ba son a wajabta ta kan sahabbai sai Annabi bai fito ba. Amma Umar ya kire ta bid'a. Nan ga wani irin bid'a Umar ya kire ta? Bid'a majazi, ba bid'a ce na gaskiya kaman ya sakar da wani abu cikin addini ko kuwa ya ma addini kari ba ne, wa innama da an taba yin ta, ya kire ta bid'a, saboda kuma lokacin da kuma ya hada sahabbai suka yi sallan, shi Umar ba sauka da wahayi, balle don Annabi bayan rasuwan Annabi ne, balle a ce kamar ya zo da wata sabuwar abu, aya ta sauka kansa ko wani abu haka. Yan uwa bayin Allah, abin da nake son jama'a su sani, akwai hadisi nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Usikum bis-sam'i wat-ta'a, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin mahdiyyin min ba'di." Abinda nake son yan uwa su sani ne, wayannan sahabai bayin Allah, dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba su tazkiya. Wace tazkiya ne? Gashi hadisi ya zo karara yana ce kaman: "Alaikum bi sunnati", ku bi diddigin sunnana, "wa sunnati khulafa'ur rashidin", da sannan sunna na bayinsa wanda da su rika khalifansa. Yasa in dai wayannan sahabbai sun yi, bi ma'ana Annabi ya yarda da sahabansa, sa'an nan ya yarda ko da bayansa abin da da su yi ba za su kawo wani bata ba, sai dai alkhairi. Kagan nan an ba su tazkiya. Sa'an nan akwai ayoyin da ke magana game da sahabbai. Ana nan ma akwai ayan da ke batun, ayan da ya zo Allah ke ce radiyallahu anhum, bi ma'ana Allah ya yarda da wayannan sahabbai da aikin da suke yi da tsoron Allah da suke yi. Bayin Allah, abin da nake son jama'a su sani, za ka samu yawanci sai ana ba da misalai da dama dangane da batun bid'a. Wani zai ce ma kaman akwai a hadisi da ke magana wanda ya fito, wanda sahabbai suka rawaito kuma a harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ce: "Man sanna fil Islami sunnatan hasana fa umila biha ba'dahu kutiba lahu mithl ajr man amila biha wala yunqasu min ujurihim shay'a, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a fa umila biha ba'dahu kutiba alayhi mithlu wizr man amala biha wala yunqasu min awzarihim shay'a." Bayin Allah, wannan hadisi, abin da nake so mu sani, ba hadisi ne na magana kaman ka kikkiro wani abu daban cikin shari'a ba, wa innama sahabai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana shajja'a sahabbai su yi aiki na nagarta, aiki na alkhairi. In aka yi kwaikwayo da irin aikin da suka yi, za a samu lada za su samu lada irin yanda wayannan mutanen da suka yi kwaikwayo da su za su samu irin ladan da Allah zai ba su. Amma abin da nake son jama'a kuma su sani, haka kuma ne wanda kuma wannan hadisi kuma yana kuma ba mu warning, ko kuwa yana ba mu ihdar da wanda kuma zai kawo wani bata cikin addini, ko kuwa wanda zai zo da wata bid'a cikin addini, mutane suka yi kwaikwayo da wannan, shi ma za a ba shi, za a rubuta mishi irin laifuffukan da za a ba su. Saboda me yasa? Dama addini ta cika gaba ɗaya, ba abin da ta rage ma addini, ba abin da ta karu ma addini, saboda komi ta so kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuma ya ba sahabbansa tazkiya, kuma abin da sahabbai suka yi, sun yi ne saboda ya taimaka muna yau. Yau zamanin ga ba wanda zai zo muna da wata abu, ya ce muna kamar misali, abin da na zo da cikin addini, ko kuwa ga wata abun da na zo da ita, jama'a in kun yi aiki da ita, za ku samu lada irin kaza ko kaza. Bi ma'ana, yau mutum ya zo ya ce mana misali sallan Magrib, in kai ta raka'a hudu, ga irin bukatun da za a baka, ko kuwa ga irin ladan da za a baka, ko kuwa ya ce ma sallan zuhur, in an rage raka'a ɗaya ciki, in an rage raka'a ɗaya cikin wannan sallah, ko kuwa an yi ta iri kaza, ko kuwa in za ka yi sallah in ka yi ta iri wani daban da ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuna mana ba, kuma ba yanda Allah ya so ko ba Annabi Muhammad ba, lokacin in ma ka rage ko ka yi kari ne, duka za ka samu laifi, saboda ka yi ma addini kari ko ka rage mata wani abu. Jama'a, abin da muke son a fahimci nan, duk wanda zai kirkiro wani abu da za ta zama shari'i, yana nufi da ita kamar shari'i ne, kuma jama'a su yi za su samu lada, ko kuwa zai hana mutane yin wata aiki na alkhairi, bi ma'ana so da son ransa, kagan nan ya rage ma addini ko kuwa shari'a wani abu. Yasa muke son jama'a su sani, wannan addini ta riga ta cika. Annabi, abin da Annabi ya yi da ya hori sahabbansa su yi, sa'an nan da abin da sahabbai suka yi bayan Annabi, wannan ta ishe mutane. In ka zo da wata abu daban, bi ma'ana ba za mu aiki da ita ba, kamar yadda hadisi ya zo ce, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Wanda zai yi wani abu koko wanda zai kawo wani abu da addini ba ta san da zamanta ba, wai ai wulgi da ita, mu nisance ta, kar mu yi aiki da ita, saboda me yasa? Ba aiki ne da ta taimaka mana ba, wa illa da ta je da mu kan dalala ne. Yasa hadisin nan ke magana, ya ce, "Kullu bid'atin fi dinillahi az-ziyada aw nuqsan fa hiya ad-dalala, wa la yustathna shay'an min hadha al-umum." Abin da nake son jama'a su sani ne, wanga kalima, wannan cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce game da batun bid'a nan, bi ma'ana ana hana mu mu zo da wata abu daban cikin addini na shari'anmu. Amma yau wani zai baka misali, ya ce maka misali yanda ake gwada karatun zamani na hadisi, na Kur'ani, kamar nahu, ababa. Wannan jama'a ba kiransu bid'a, bima wa innama ababan nan da suke taimaka muna na koyi shari'an addini. Misali, da Larabawa suna Larabanci ba kuskure, amma da baki suka fara shiga musu, sai aka aje ma Larabancin nan ta doka da za ka yi saboda kar a sake ma addini wani abu, kar a bata Larabancin, ko kuma aka ajiye yanda za a yi a koyi abu saboda ya taimaka ma bayin Allah. Ko kuwa wani zai ce maka misali, yau masallacin da ake ginawa, zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan masallatai aka gina ba. Jama'a, zamani ta kai an samu jaruwa, sai mu kimanta abin da za mu yi ya taimaka ma addininmu.
Mu gyara masallatayyanmu saboda mu samu biyan bukatun mu da Allah. In ka shiga inda ke da nazafa, in za ka yi sallah, ka gan hankalinka ma a kwance ne da ka shiga inda malam bai dace ba. Yasa zamanin ga wani zai ce ma kamar akwai ababen da Annabi bai yi su ba. Ka gan sun zo mana zamanin ga, kamar misali mota, aeroplane, da wasu ababen da muke sun zama muna wajibi zamanin ga muna da su, saboda zamanin Annabi Muhammad ba su, amma sai akwai dawakai, akwai rakumai, ana amfani da su. Amma zamanin ga mu motoci ne, zamanin ga motoci ne muke da su, sannan kuma da irin hawan aeroplane, kuma duka suna taimaka muna ga ibadanmu, kuma ba abin da suke rage muna cikin shari'a mu, kuma ba zo su sake muna wani abu cikin shari'a ba. Amma abin nufi, in dai ka zo da wata abu sabuwa cikin addini na shari'ar Musulunci, ko kuwa ka zo da wata hukunci kana nufi da ita, kaman misali wani ya ce ma kaman yau na zo da wata addu'a, amma addu'an ta fi ƙarfin Alkur'ani, ko kuwa wannan addu'a in ka yi ta ga irin ladan da za ka samu, amma sai Kur'ani bai tabbatar da wannan ba, ba hadisin da ya tabbatar da wannan, wannan na nuna cewa kai ka kirkiro ma kanka, kai ka kirkiro ma kanka. Amma in dai ka fito ka ce muna misali shari'a ne ka zo da ita, lokacin ta zo muna bid'a, kuma bid'a ne na bata, wanda mutum ya bi ta ma sababiyanta za ka shiga wuta, ko kuwa za ka je zuwa ka shiga wuta, saboda addini ba mata kari, ba wani rigewa. Amma misali, yau wani zai ce ma kaman na hada ma kaina ayoyi, ina karantawa ko kaza, don ba kowa zai haddace Kur'ani ba, ba kowa kuma zai haddace wasu surori ba, amma dai kai ka haddace wasu ayoyi, shi ka karanta wani biyan bukatanka, wannan tsakaninka da Allah ne, ka yi shi ga kana neman buƙata ga Allah. Amma kaga ce ma jama'a, misali, ka zo da wata abu, kana yi don kai ka samu buƙata, sai ka mai da ka samu biyan buƙata tsakaninka da Allah, sai ka mai da shi lalle wannan lokaci duk wanda zai wannan addu'a Allah zai biya mishi buƙata, kuma kana nuna wani irin lada za a baye. Kaga nan kayan addinin kare ba irin shi ake so ba. Bi ma'ana, ana son ka kyautata, ka nuna ma jama'a aiki na alkhairi su yi, ka samu irin ladansa, saboda ko ka mutu ma wannan lada za ka samu. Haka ne kuma duk wanda zai zo da wata abu daban cikin addini wanda za ta zama bata, in ya mutu wannan laifi zai same shi cikin kabarin shi har zuwa ran tashin kiyama. Jama'a, zan sai da zance na a nan, in dai akwai kuskuren da na yi za a iya tuna min, in akwai tambaya kuma za a iya faɗi. Wanga zance ne da aka ba mu anya mu yi ta anya ko kuwa kan platform na Qibla FM, yasa zan sake magana ko kuwa na tura in ba wanda ya kamaci a tura ba. In akwai tambaya ko wani magana za a iya tambaye ni, insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode maka a Sheikh Salahuddin Muhammad, Allah ya saka maka da alhairi. Kuna sauraron mu akan Kibla FM, sunana Fuad Umar. Kibla FM muna da website shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website ku yi amfani da resources mu. To ba da bacin lokaci ba, za mu je a New York, a Sheikh Faruk Yusuf, shi kuma ya doki 20 minutes ya ba da submission shi, menene fahimtar shi bid'a, akwai wani bid'a mai kyau ko wani bid'a duka garbage ne, shi kuma 20 minutes ya ba da submission. Bismillah Sheikh Faruk, duniya na sauraron ka kan Kibla FM.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصل اللهم على سيدنا محمد وآله الأطهار. اللهم صل على محمد وآل محمد، ولعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم من الآن إلى قيام الساعة يوم الدين. أما بعد. To, na'am, yan'uwa musulmai, al'umman musulmai baki ɗaya, ni ne kanin nan naku, ɗanku, almajirinku mai suna Faruk. Ina idar da gaisuwa na zuwa ga al'umman musulmai baki ɗaya, ina ce muku salamullahi alaikum.
Na'am, wannan tattaunawa muke yi, wato hiwar muke yi game da bid'a, ni da babban malamin nan namu mai suna Sheikh Salahuddin Muhammad. Allah ya saka masa da dubun alkhairi, wato yanda ya samu lokaci ya bata lokacinsa muke wannan tattaunawa game da fahimta abin da ake nufi da shi bid'a. Na'am, bid'a ne, abin da ake nufi da shi bid'a. In ka koma wato istilahi wanda ake nufi da shi bid'a na cikin musulunci, wato shine wato wani abin da yake bai da asali cikin musulunci, bai da tushe cikin musulunci. Ka bi diddigin shi cikin musulunci, ba za ka samu wato inda za ka samu asalin shi ba, ko cikin sunnan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, nufina wato hadisi. Saboda Allah madaukakin sarki ya nuna muna cewa Qur'ani da hadisi duka daga Allah ne, bai yiwuwa a samu wato tanakud, contradiction ciki, kamar yadda Allah ke ce muna, ya kira suna, ya kira zikir da Qur'ani, ya kira kuma zikir da sunna da hadisi manzon Allah, inda Allah ke ce mana, musu Allah mun saukan maka da zikir kuma mu za mu kiyaye shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Musu Allah mun saukan maka da zikir kuma musu Allah za mu kiyaye shi. Nan zikirin ga Qur'ani kenan. Sa'annan wata aya kuma ya ce, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. Musu an saukan maka da zikir, wato nan zikirin ga hadisi kenan, domin a doki ka bayyana ma mutane abin da yake ya sauka a gunsu. Wato shi za ana dokan Qur'ani ne, hadisai ne, ana wato bayyana Qur'ani, ana fassara Qur'ani da shi. To ala kulli hali, abin da muke so mu nuna cewa Qur'ani da hadisi ne duka daga Allah ne. Shi yasa idan ba iya aka bi diddigin cikin Qur'ani da hadisi ba samu wani diddigin wani abu da yake an kawo cikin musulunci, idan babu tushen shi cikin Qur'ani, to wannan ne ake ce ma bid'a. In babu tushen shi cikin Qur'ani ko hadisi, to wayannan ake ce ma bid'a. Kamar yadda wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ke ce muna, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa madha raddun. Wai idan wani ya kirkiri ko ya kawo wani abu cikin lamarin munga da ba shi tare da mu, wato wani ya kawo wani abu cikin wato wannan musulunci namu da babu shi tare da mu, in ka bi diddigin shi cikin Qur'ani ko sunna ba za ka same shi ba, to wannan yana zamowa raddu, ana maimame shi abin shi ne, ana jefawa da bango ko a maimame shi da abin shi, don wannan ba ka bi diddigin shi ba za ka same shi cikin Qur'ani ba. Ka gane ku? Shi yasa wannan ya nuna muna sosai cewa idan mutum ya kawo wani abu, sabon abu wanda yake babu diddigin shi cikin Qur'ani, wannan ne ake nufi da shi bid'a. Amma idan za ka samu wato diddigin shi cikin Qur'ani da sunnan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan nan ba bid'a ba ne. Wannan ba ce masa wato bid'a. Misali zan bayar game da wato wasu abubuwa da wasu ke ce masa bid'a, alhali ba bid'a ba ne. Na'am, Allah ya yi maganganu da dama cikin Qur'ani, yana cewa, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman." Wai Allah madaukakin sarki, wai shi da mala'ikunsa suna yi ma Allah salati. To ya ku muminai, ku yi ma annabi salati. To, ma ala asafu shadid, Allah ya ce a yi ma annabi salati, amma ba nuna wani irin salati ko kuwa a wani adadin salati za a yi ba. Manzon Allah ne ya nuna yadda za a yi masa salati. Na'am, amma bai gwada cewa shi dai lalle a min salati adadi kaza ba. Ka gane ku? To, Shi yasa idan mutum ka zo ka kawo salati cikin salatayyan da manzon Allah ya nuna, ko kuwa a'a wani salati ka kawo ka fara karantawa, kai ka ba kanka adadi kana yin shi, ka ba kanka adadi, ai wannan adadin da ka ba kanka nan ba manzon Allah ya zo da wannan adadin nan ba. Sai ka sa ma kanka lokaci da yake kowane rana zaka dinga lizamtan wannan abu, ya zama wato wazifanka, zaka dinga lizamtan wannan salati da kai ka ba kanka zaka dinga yi. Ka ba kanka lokaci da za aukat, ka aje aukatin da zaka dinga yi wannan lokacin nan, wannan ya zama wazifanka kenan. Ai manzon Allah bai taba yi kuma ya ba wannan lokaci, ya ba wannan abu lokaci ba. Kamar kai ka ajiye salati 5,000 kana yi kowane rana, kuma ka ba kanka lokaci bayan sallan magrib zaka dinga yin wannan salati. To ai manzon Allah bai tabbata cikin tarihi manzon Allah ya yi salati 5,000 bayan sallan magrib kuma kullum ya ba kanshi wannan time yana yi ba. Ka gane? Shi yasa wannan ma manzon Allah bai yi shi ba. Ka gane ko? Shi yasa kuma wayansu suka zo suka join ka suna yin wannan abu, su ma suka lizamce wannan abin, wannan lokacin nan su ma ana yi, suka tattaru kuna yin shi lokaci guda. Ai wannan manzon Allah bai yi ba, amma wannan ba za ka ce masa bid'a ba, saboda ka bi diddigi akwai Allah ya yi oro a yi ma annabi salati. Shi yasa manzon Allah kuma ya ce kai in ka min salati ɗaya Allah zai maka 10, in ka min 10 Allah ya maka 100, in ka min 100 Allah zai yi maka 1000, in kuma ka min 1000 kafadan ka da kafada na za mu dinga gogoriyo har shiga aljanna. Wannan hadisi ingantacciyar hadisi ne. Shi yasa salati bai da wani adadi, kowane adadi kake so za ka iya kai ta akan kuma la ilaha illallah akwai hadisai. Shi yasa kamar yadda yan wayen mu Tijjaniya ke yi, suke wazifa, suna da nassi kan wazifan da suke. Shi yasa wannan ba zai zamo bid'a ba, saboda in ka bi diddigi za ka samu abubuwan da suke karanta wannan duka yana cikin Qur'ani ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, amma yanda ake yin shi ne manzon Allah bai yi ba, amma wannan ba zai sa ya zamo bid'a ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana ce muna man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wai idan wanda ya yi wani sunna, a ji da kyau, wai wanda ya aikata wato wani sunna mai kyau, falahu hajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama, wato yana da lada kan wannan sunnan nan da yayi mai kyau nan. Sa'annan idan wani ya bi gurabunsa yayi kwaikwayo da wannan sunnan nan da yake shi yayi, kuma shi ma zai samu, kuma ya samu lada kan mai shin yayi kwaikwayo da wannan sunna mai kyau da yayi. Ai in dai sunnan manzon Allah, manzon Allah ke magana, dan in wani ya zo ya kwaikwayo da wannan sunna, sunnan manzon Allah ya kwaikwayo, ba batun sunnan da wani ya zo da shi mai kyau ba. To abinda ma zai kara bari ka fahimci wannan hadisi sosai, sai manzon Allah ya ce man sanna sunnatan sayyiha fa alayhi mislu, man sanna sunnatan sayyiha fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Wai wanda ya aikata wani sunna, mummunan sunna, yana da laifin wannan mummunan sunnan nan da ya aikata. Sa'annan kuma idan wani ya yi kwaikwayo da wannan sunna, yana da laifin wanda ya yi kwaikwayo da wannan sunna har ila yawmil kiyama. Ka gane ku? To cikin sunnonin manzon Allah ne babu wani sunna wanda yake mummunan sunna. Sai sa wannan hadisin gana tabbatar cewa manzon Allah ba yana nunawa da sunnan shi da ya bari ba, a'a, wani ya yi kirkiri wani sunna shi ma ya kawo wani abu, amma da nassi cikin Qur'ani da hadisi, shi ma ya zo ya tabbatar da shi. Ka gane ko? Ya zo ya tabbatar wato da wannan sunnan nan, saboda akwai diddigin shi cikin Qur'ani, amma yanda zai aikata shi ba yanda manzon Allah ya aikata shi ba, domin manzon Allah bai tabbata cikin tarihi ya aikata shi kan haka nan ba. Sai kai ma ka zo ka kawo wani cikin salatayyan manzon Allah, ka zo kai ma ka shirya adadin da kai ma za ka dinga karantawa.
Da ka shirya ma kanka adadin salatayyan da zaka dinga karantawa, ka ba shi lokaci, wannan lokaci kuma bai tabbata cikin tarihi manzon Allah ya taba karanta salati kan wannan adadin da kai ka shirya ma kanka zaka dinga yin shi kowane rana da kuma lokaci ba. Wannan ba zai zama bid'a ba, saboda akwai nassi kan cikin Qur'ani kan cewa a yi ma annabi salati, amma ba ajiye wani adadi cewa dole ne sai ka yi wa manzon Allah salati adadi kaza, kuma ba ajiye lokaci ba, kai ka shirya ma kanka lokaci, lokacin wannan ya zama wazifa, kai ka shirya ma kanka wannan wazifa, kamar yadda yan wayen mu Tijjaniya ke yi. Shi yasa wannan hadisi ya tabbatar muna cewa manzon Allah ba yana nufi cewa cikin sunnonin shi in ka doki wani sunna mai kyau in kai kana da lada, wani kuma ya duba yayi yana da lada. To cikin sunnan manzon Allah yana da wani sunna wanda yake mummunan sunna? La. Don Allah na ce muna, madaukakin sarki yana ce muna cikin Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi madha uswatun hasana. Wai hakika manzon Allah ya zamo muna abin kwaikwayon mu, saboda domin lamarin shi duka kyawawan kwaikwayo ake kwaikwayo manzon Allah, saboda shi yake yana da kyawawan abin da manzon Allah zai yi duka kyawawa ne. Shi yasa Allah ya yi masa wani yabo yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Manzon Allah kana kan wani tabi'a mai girma, wato kana kan wani akhlaq mai girma, wani akhlaq da yake mutu bai kai, babu wanda yake ya kai kan wannan akhlaq. Ka gane ku? Shi yasa manzon Allah shi abin kwaikwayon mu ne, kuma shi abin kwaikwayo komin da yake yi duka abu ne mai kyau. Babu ba ka taba samun wani kwaikwayo wanda yake mugun kwaikwayo tare da manzon Allah. Dukkan wani abin da manzon Allah ya yi abu ne mai kyau, saboda shi ma'asumi ne. Shi yasa wannan hadisi na tabbatar cewa mutum za ka yi wani abu, amma ya zamana akwai nassi cikin Qur'ani da hadisi. Akwai nassi cikin Qur'ani da hadisi. Aka bi diddigi za a samu nassi cikin Qur'ani ko kuwa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko da cewa manzon Allah bai yi shi ba. Rashin yin manzon Allah wannan bai nuna cewa wato manzon Allah bai nuna cewa wato wannan bid'a ne. Wannan bai nuna cewa manzon Allah bid'a, kai bid'a. Tunda cewa akwai wato diddigin shi cikin Qur'ani. Na'am, suna sayawa kan wannan hadisi, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Na'am. To na jima ina akwai wani qadiya wato Sayyidina Umar ya aikata game da sallan tarawih. Manzon Allah ya zo cikin masallaci yana nawafilin shi cikin watan azumi, yana sallar nafilan shi. To kamin ya kare shi ga wato sahabbai bayan shi da yawa sun bi shi sallah. To she bai ce komai ba. Washe gari kuma ya zo ya yi, she ga sahabbai bayan shi. To na kwana uku she bai fito ba. Da suka tambaye shi, wai bai son Allah ya farlanta musu wannan sallan nan ya zama wajibi bisa kansu. Shi yasa bai fito ba, kuma ya ce musu kada su bar dakunan su kaman kaburruka. Wannan oro ne manzon Allah ke yi. Shi yasa zamanin manzon Allah aka zo ba yin wannan, kowa na yi, in kana son ka je ka yi, ka je ka yi. Don manzon Allah bai yi oro cewa a je a yi ba. Babu inda manzon Allah ya ce ya yi oro a je a yi. Shi yasa kowa ka je ka yi nawafilinka, in kana son ka yi, ka je ka yi. Kowa. Shi yasa zamanin manzon Allah ba yi, babu wani yi. She daga baya zamanin Sayyidina Abubakar ba yi ba. Zamanin Sayyidina Umar ya zo wucewa kusa da masjidin Nabi. Shine wato ya tarar da jama'a cikin masallaci, kowa na sallan shi. To wai sai ya jama'a su wuri guda, ya sa limami ɗaya gaba, wato ya ba da wannan sallan tarawih. Kuma tarihi ya tabbatar shi wai bai yi ba, shi bai yi ba. To da ya zo wucewa ne ya ga suna yi, sai ce ni'mal bid'ati hazihi. Wai wato madalla da wannan bid'a da na kawo. Kuma gaskiya bid'a ne. Ka gane ko? Domin manzon Allah ya riga ya bari bai yi ba. Kuma ya ce kada a bar dakunanku kaman kaburruka. Ka gane ko? Na'am, shi yasa wannan bid'atul hasana da sayyi'an ga Imamu Malik ne wanda yake ya zo da wannan saboda ya protect wato Sayyidina Umar kan cewa shi sahabi ne, kuma yana protecting shi, wato akwai bid'atul hasana da sayyi'a.
Za ka kawo wani abu bid'a mai kyau ne, za ka kawo wani abu bid'a ba mai kyau ba. Abin da ake nufi da shi bid'a, abin da yake babu asalin shi cikin musulunci, ba yi, ba asalin shi. Ka bi sunna, ba za ka samu wani hadisi da ke tabbatar da yin wannan aiki ba. In ka bi Qur'ani, ba za ka samu wani aya da ke support abin da za ka yin nan ba. To wannan ake nufi da shi bid'a. To yawanci mutane ba fahimci abin da ake nufi da bid'an nan ba, sai sa sai ga an confuse, sai ga wani ya ce wai dukkan wani abin da manzon Allah bai yi ba duka bid'a ne. Ka gane ko? Dukkan wani abin da manzon Allah bai yi ba bid'a ne. Kuma wannan ma al'asafu shadid, wannan ba aka zancen yake ba, wannan ba aka nan zancen yake ba. In dai akwai diddigin shi cikin Qur'ani ko sunnan manzon Allah, wato wannan dole ne, wannan bai zamo bid'a ba, wannan ba bid'a ba ne sam, wannan ba bid'a ba ne. Kamar yadda addisai suka tabbatar cewa mutum za ka yi ka kawo wani abu, amma ya zama da diddigi akwai wato tushen shi cikin Qur'ani da sunnan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da za ka yi ka tabbatar cewa wannan akwai tushen shi Qur'ani, sai ka kawo wani sunna mai kyau. In kuma wani yayi kwaikwayo da wannan sunna mai kyau, tunda tushen shi na cikin Qur'ani, za ka samu ladan naka, ka samu ladan wanda yayi kwaikwayo da wannan. Sannan idan wani kuma ya kawo mugun sunna, sunna wanda yake bai da kyau, babu tushen shi cikin Qur'ani, babu tushen shi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko da cewa manzon Allah ne, babu tushen shi ciki, to wannan shi ya zamo bid'a. Wannan ake nufi da shi bid'an nan. Wannan ne mai shin da aka dinga samun laifi, Allah zai dinga maka baka laifi har zuwa ila yawmil kiyama, kamar yadda hadisi sahihi ya tabbatar da aka nan, kamar yadda hadisai suka tabbatar da aka nan. Shi yasa ina ji yawancin mutane ba fahimci abin da ake nufi da wato bid'an nan ba ne. Bid'an nan duka duka shi kenan, in dai babu diddigin shi cikin Qur'ani, kamar yadda na saba faɗi, in dai babu shi cikin Qur'ani, to wannan ne ake ce masa bid'a. Amma dai yana cikin Qur'ani, babu wanda ya isa ya ce masa wato bid'a ne, in dai tushe shi na cikin Qur'ani. Kamar yadda na ba da misali game da batun salatin nan, in dai yana cikin Qur'ani, mutum bai isa ba ka isa ka ce wato bid'a ba ne, ba ka isa ka ce bid'a ba ne. Ba shi dai lalle abin da manzon Allah yayi ba. In dai Allah yayi oro da wani abu cikin Qur'ani, ko da manzon Allah bai tabbata cikin tarihi manzon Allah ya yi shi ba, in dai Allah ya riga ya yi horo cikin Qur'ani, shikenan. Yanda kai zaka shirya shi ka yi shi, in dai ba za ka kauce ma sha'anin addinin musulunci ba, ba za ka kauce ma milla ba, to wannan ba bid'a ba ne. Amma muddin da ka doki cikin ayoyin Qur'ani ka kauce ka hada shi da wani abu wanda yake ba sha'anin musulunci, musulunci bai yarda da wannan ba, wannan bid'a ne, haramu ne cikin musulunci. Amma in dai akwai shi, ba zai halafa ma Qur'ani da sunnan manzon Allah ba, wallahi wannan ba bid'a ba ne sam, bai yiwuwa kuma wannan ya zama bid'a da wannan nassin, wannan hadisi sahihi, hadisi wanda yake ya tabbata cikin littattafai, maluma duka sun ittifaki kan wannan hadisi, hadisin ga sahihin hadisi ne. Na'am. To ina ji lokaci ya kai, lokaci bai sama amuna, insha Allah za mu takaitar da maganar mu, insha Allah mun komo kuma mu yi maganganu cikin tambayoyin da Malam Salahuddin zai yi mana insha Allah. Shi yasa nan za mu takaitar da zance, muna ce muku wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah, Sheikh Faruk Yusuf, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuna sauraron mu akan Kibla FM, suna na Fuad Umar. Alhamdulillah, Sheikh Muhammad Salahuddin ya ba da 20 minute submission, Sheikh Faruk Yusuf shi kuma ya ba da 20 minute submission. To yanzu za mu koma back to Sheikh Salahuddin Muhammad ya doki 10 minutes, ya so ya wulga wasu point game da maganganun da Sheikh Faruk ya fada, ya so ya make point, ya raise wasu questions, ya to ya rebut abin da bai agree with ba. In Allah da ya gama haka na mun koma back to Sheikh Faruk, shi kuma ya doki 10 minutes ya yi the same. Ba da bacin lokaci ba, Sheikh Salahuddin Muhammad, bismillah, duniya na sauraron ka akan Kibla FM.
Magana dan uwa ya yi maganganu dai da dama, amma Yanzu akwai wasu maganganu da nake son dan uwa ya sani da kuma tambaya kadan da zan masa. Na farko, ya maganganu da dama, ya ba da misali game da sallan tarawih wanda Sayyidina Umar ya hada sahabbai aka yi sallah tarawih cikin masallaci, kuma ya kire ta ni'matul bid'a. Na biyu kuma ya ce wai annabi, koko na biyu ya ce Allah da kansa ya yi magana cikin Qur'ani, ya ce, "Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Amma ba gwada wani irin salati ba ne, ko kuwa ba gwada adadin salatin da za yi ba. Sannan na uku yana cewa wai manzon Allah ko annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya aiko shi ne da risalansa, kuma shi kuma kuduwa ne, abin kwaikwayo. Dan uwa, maganganun da ya duka gaskiya kokarta ya faɗi nashi, amma abin da nake son dan uwa ya sani. Na farko, sallan tarawih tana da asali, wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kansa yayi shi da sahabbai. Amma don bai son a wajabta a kansa, a kan sahabbai, shi yasa wasu kwananaki bai fito ba. Yasa ina son tambayi dan uwa nan, da annabi bai fito ba, ai bai hana sahabbai wannan sallan tarawih ba, amma sai ya ce wai su yi sallan gidajensu kamar yadda ya faɗa. Sallan gidajensu za su yi, yasa in dai Sayyidina Umar ya komo ya hada sahabbai sun yi sallah tarawih a zamanin shi, ya kire shi ni'matul bid'a. Nan ga bid'an nan, ina son in sani, lugatan ne ko shar'an ne, aw istilahiyan ne ya faɗi shi? Domin ina son dan uwa ya sani, faduwan Umar ni'matu bid'a hadhihi, faduwan shi majazi ne ba haqiqi ba ne. Saboda ainihin Umar ba ya zo da wata sabon abin da ba taɓa yin ta ba ne. Dama an yi ta, kuma ba kuma an horo kaman kar a yi shi jama'a ba ne. Amma saboda kar a wajabta ma jama'a a yi shi wuri ɗaya, yasa annabi bai fito sun yi sallan jama'a ba. Yasa bayan annabi, in dai Umar ya hada sahabbai an yi sallah, wannan bai nuna cewa kaman Umar bid'a shar'ance ya doko ko ko wata sabon abu ya zo da shi, a'a. Wa innama tana da asali, tana nan kamar yadda ya faɗi, kamar in kai abu in dai ba ta da asali ta kai kiran bid'a. Wannan ina goyon bayansa. In ka zo da wata abun da ba ta da dalili ko kuwa ba ta da wata hujja cikin Kur'ani ko hadisin nan na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ka zo da ita, ita bid'a ne. Kan wannan maudu'i ne nake. Nace yasa kowace bid'a wanda ka zo da ita cikin shari'ar musulunci, in dai sabuwa ka zo da ita, ta zama bid'a, kuma kowace bid'a kuma bid'atu dalala ne. Kan maudu'i da muke kenan. Na biyu, game da yasa ina son dan uwa ya min bayani sosai in gane. Ainihin faduwan Umar bid'an, bi ma'ana sabon abu ya kawo ko dama tana nan? In tana nan kuma, wani irin bid'a yake nufi? Shar'an ne ko majazi ne? Kuma zai bani wani marajih da zan duba wanda ke nuna kamar fadiwan Umar ni'matul bid'a lalle yana nufi cewa kamar wannan ita ce bid'a shar'an ne. In dai ya bani wani hujja, sai in koma in duba wannan hujja. Na biyu, ya ce wai salati da ake yi ma annabi asali ba nuna wata irin salati ba ne. Bayin Allah, akwai hadisai da daman da suka zo da salatin da ake yi ma annabi. Ko kuwa kon kai ka zauna ka kirkiro salatin ka misali, wanda kake yi in dai bai khalafa da wanda ke nan ba, amma sai a zama da kalmomi suka khalafa, In kalma ta khalafa, in ma'ana na zuwa iri ɗaya ne, kana salati da Annabi, ba wanda zai ce ma kaman ka zo da wata abu daban cikin shari'a Musulunci, wa innama tana da asali. Amma la'alla ka sake mata kalimati ne, ko ka kara mata wata kalimati na yabo na manzon Allah, wannan ba wanda ya ce ma kaman ka zo ta abu. Amma in ka nuna matsayinta, kana nuna mutane kamar itan tana da matsayi, ta fi ainihin wanda muke da ita, wanda dama Annabi ya yi ta, ko ya nuna masahabbansa su yi, ko kuwa cewa kana nunawa kamar ta fi ƙarfin Alkur'ani, ita wannan bid'a ce. Na biyu, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an aiko sa ne mu yi kwaikwayo da isa, ko kuwa kuduwa ne gare mu, abin kwaikwayo. To, ai Annabi bai hada sahabbai an zo na cikin masallaci yana salati ana amsawa ba. Bai hada sahabbai an zo cikin masallaci yana salati ana amsawa ba. Amma misali yau, in dai kun aje ma kanku, in kuna yi, ba kun nuna wata matsayi kamar tafi wanda ke nan da tun azal, wanda misali Kur'ani ya batun shi, ko kuwa hadithin nan ke batunsa na wurin salati Annabi. Amma kana salati ne misali da kanka na neman biyan buƙata, amma ba ka nuna tafi wata salati da take nan da matsayi ko kuwa wata aya ko ta Kur'ani ba. In dai kana yin ta, ba wanda ya ce maka misali ka zo da wani abin da ta khalafa ma addini, wa innama nafsul kalimat kake amfani da ita kake neman biyan bukatanka. Amma da zaran ka ce muna ta fi ƙarfin Kur'ani, ko kuma ka karanta adadi kaza ta fi Kur'ani, lokacin shan maka tambaya, na ka samu wannan hujjanka? Domin ba wahayi zamaninmu. Zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya da sahabbai aka soko da zamani. Bayan na cikin zamanin Annabi aka soko da aya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Kagan addini ta cika, ba kari, ba rago a ciki. Kuma sannan kuma dama ni'imomin cikin addini ta cika. In ka zo mana wata sabon abu ta zama ta shari'a ko hukunci, wannan lokacin ka zo mana sabon abu. Yasa nake son dan uwa ya sani. Ni inda zai iya bani misalai, wana misalai kamar ɗaya, biyu ko uku ko zuwa huɗu ko biyar, da zai ce min kaman ga abin da wani kaza ya yi, ko ga abin da wani ya zo da shi ya yi, kuma wannan gaskiya bid'a ne, kuma bid'atu hasana ne, zan yadda. Amma har wa yau bai iya bani asalin wani abin da wani ya zo da shi ba. Duk abin da yake magana da shi tana da asali. Tarawih tana da asali, Annabi ya taɓa hadawa. Kuma bai umuri mutane kamar misali kada a yi shi kuma hade ba, amma bai fito ban don bai so a wajabta kan jama'a. Sai bayan rasuwansa Umar ya yi, wannan bai nuna ce kamar bid'a ta shari'a ne, misali shar'an ne, wa innama majazi ne ya kire ta, saboda zamanin shi ya hada, amma ba kamar shi ya kawo abin cikin addini ba. Yasa nake son dan uwa ya ba mu abin da ke kuma sannan bayansa sahabbai, abin da nake so san ne, sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba su tazkiya, suna tazkiya. Wannan hadisin da ya ce, "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin," da su wa ake? Zai iya kira sunan sahabbai ya fita Umar ciki, inda Umar ya hada wan, ya ce mana sabon abu Umar ya kawo, ko zai fito wani sahabai ciki ba mu wata sunnaki daban ne, inda yana da ita kuma ina son ya bani jawabi kan wannan. Yasa Allah ga zan saya nan, yan uwa, ina muku kuma godiya da hankuri da kuka yi kuma da abin da ji kuma da hakurin jin magana da muka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka maka da alkhairi a Sheikh Salahuddin Muhammad, wanda ke garin Jordan. To alhamdulillah, kuna sauraron mu akan Kibla FM, sunana Fuad Umar. Kibla FM muna da website shine www.kiblafm.com. An kuka log kan wannan website za ku samu details yanda za ku iya ku reach out to Kibla FM, sannan kuma akwai resources, materials da za ku iya ku yi amfani da shi. Ba da bacin lokaci ba, za mu koma wurin Sheikh Faruk na New York.
Ya so Sheikh Faruk Yusuf shi kuma ya yi doki 10 minutes ya yi wani magana a cikin maganan 20 minutes da Sheikh Salahuddin ya yi, insha Allah. Ya so da yake ƙarancin lokaci mun bari ya yi wannan. Bayan ya doki 10 minutes ya yi amfani da shi ya response, ya rebut cikin wasu maganganu na Sheikh Salahuddin da pointing da ya make. Mun ba su wani 5 minutes, ya so mu wrap wanga part 1 of this interview, debate up. Ya so mu zo kuma mu zo mu yi part 2, insha Allah. Ba da bacin lokaci ba za mu koma wurin Sheikh Faruk Yusuf. A duniya na sauraron ka akan Kibla FM. A doki 10 minutes, ya so a respond to wasu pointing da Sheikh Salahuddin Muhammad ya yi cikin 20 minutes shi. Bismillah.
To ala kulli hali, ko da yake wannan raddi ne dai masa, wato gyara cikin maganganunsa da ya yi, da yake cikin maganarsa na ji ya ce in akwai wani gyara ne sai a yi masa, ko kuwa in akwai wani tambaya ne sai a yi masa. To da malam zai soma magana sai jejjero wai ya kamata mutum kana da marja'i, ka koma cikin marja'i. To da zai kawo marja'insa sai ka kawo littattafai su Ibnu Taymiyya da sauransu, shu Sharh Aqidatul Wasitiyya da sauransu. Na'am, wayannan littattafai da malam ka zo da su, su littattafai ne malumma ne wayanda yake suna kan irin ra'ayin da kai kake da shi, su suka zo da irin wayannan ra'ayi kai ma kake kai. Shi yasa an daga mai istidlali kamata ne ka kawo littattafai wayanda yake muttafaqun alayhi baina jami'il ulama, wayanda yake maluma duka sun yi ittifaki bisa kansa, kamar zuwa min da wato littattafan malumanka wayanda yake akan ra'ayinsu kai ma kake. Sa'annan malam ya ce wai bid'a shine ziyadatun shay'un jadid, wai ziyadatun shay'un jadid bai yiwa kuma ka ce ziyadatun shay'un, shi ne ka ce ziyadatun shay'in. Ka gane ko lokacin ya zamo mudaf mudaf ilayhi. To wannan ya kwanta ko da ke ba mahallin shi kenan ba. Sa'annan ya kawo wai Umar, Sayyidina Umar shine wanda yake, na'am, wai manzon Allah ne wanda yake yayi sallan tarawih, shi Sayyidina Umar shi kuma da yake manzon Allah bai son yi wato Allah ya farlanta musu, shi ce inni wa inni akhsha an tufrida alaikum. To wannan wuri kuma shi dai ka ce inni akhsha an tufrada alaikum, ba an tufrida ba, an tufrada alaikum. To amma wannan ya kwanta. A malam na nuna cewa tunda manzon Allah ya taba yi ba bid'a ba ne. To babu inda dai manzon Allah ya yi umurni cewa wai a yi sallan tarawih, yana nawafilin shi ne musulmai suka zo suka join shi suna yi. Amma manzon Allah bai yi umurnin a yi sallan tarawih ba, yana yi da ya kare yana nawafilin shi cikin masjid, ba inda ma ka kira shi da sallan tarawih, yana sallan daren shi, nafila na daren shi. Sai ya kare ya iske mutane sun cika bayansa. Washe gari kuma ya zo na ya ga mutane sun cika bayansa, kwana na uku bai fito ba. Sai sahabbai suka je suka tambaye sa, ya ce wai bai son Allah ya fallanta musu wannan sallan nan, al'ali kuma bayan fallata musu ya zo ya zama musu wani abu na yake da yake ya zama takura. Sai sa bai son ya farlanta musu, kuma kada su bar dakunan su kaman wato kaburruka. Shi yasa tun lokacin kowa na yi ne nashi, ana yi, kowa na yi sallan shi separate, in kana son ka yi ka yi. Amma manzon Allah bai ajiye ga wani specific sallah ga adadi ku ta yin shi aka ba, la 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 la, manzon Allah yana yin nawafilin shi ne. To zamanin manzon Allah ba yi, zamanin Sayyidina Abubakar ba yi, to zamanin Sayyidina Umar ya zo wucewa, wato shi ya ga cikin masallaci kowa na yin sallan shi. To shi ya zo ya gama su wuri guda, ya ce isa mutum ɗaya gaba wato ya ba su sallah. Shi kuma washe gari da ya zo iske suna yi, ya jama'a su suna sallah, da ya zo ya wuce ya iske su, shi ya ce ni'mal bid'at ya hadhihi, wai ma dalla da wannan bid'a da ni na zo da shi.
To kagan wannan na nuna cewa shi da kanshi ya cire wannan abu bid'a. To ala ma ala asafu shadid, da malam zai magana wai wato wannan bid'a majazi. Amma ina ji malam da kanshi bai ma fahimci majazin ba, don shi da kanshi bai yi bayani me ake nufi da majazi ba. Majazi cikin ilimin mantik akwai majazi, akwai hakiki. Idan aka ce wannan zaki, kamar a ce masalan a ce Malam Salahuddin zaki ne, to wannan zaki majazi kenan. Ka gane ku, wannan zaki ne majazi, domin wato yana da zafi, yana iya yi wasu abubuwa da yake zaki kuma yakan iya yi, wato zafi shaka masala masa da cewa da suna majazi. Amma ainihin zaki sosai wanda ke daji, wannan ana ce masa zaki hakiki, don shi ne ainihin zaki aka doki sunansa aka dangana ma wannan. Shi yasa bai yiwuwa ka ce mana Sayyidina Umar ya kiri bid'a ne, ya doki sunan bid'a ya ba aikin da yi bid'a ne, tunda manzon Allah bai yi ba. Manzon Allah ba ya zo ya jama'a mutane ba ne, yana nawafilin shi ne mutane ke bin bayan shi. Kuma rashin fitowar manzon Allah ya tabbatar cewa wannan abu ba act ne da ya kamata wani daga baya ya zo ya kawo shi ba. Da malam zai yi magana sai kawo alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa. Wai manzon Allah ya ce na bar muku sunna na, wai ku kama sunna na da sunnan khulafa. Wato manzon Allah na da wani sunna daban ne, alifofin shi kuma na da wani sunna kuma daban ne. Ma ala asafu shadid, don Allah ne ya ce muna ma atakum rasul fakhudhu wa ma na'akum anhu famadha fantahu. Abinda manzon Allah kawai ya zo da shi ake rikewa, ba abin da wani ya zo da shi baya ba. Dukkan wani abin da wani zai zo da shi baya yana bin sunnan manzon Allah ne, ba dai shi ma ya kawo wani sunna daban ba. Shi yasa in malam ya ce muna alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa, yana nufi da shi sahabbai su ma suka kawo abin da manzon Allah ya faɗi kenan. Sahabbai suka kawo wani abu, kai ma za ka yi ya kai, saboda manzon Allah ya ba su taskiya. Wani taskiya Allah ya ba su? Ajib. Sannan kuma a doke shi ma, to wannan hadisi sahihi ne. Kuma su wane ne halifofin? Don ne manzon Allah bai taba cewa Sayyidina Umar halifan shi ba ne. Bai ba ko da hadisi da'ifi ya zo mana da shi. A zo mana da hadisi da'ifi. Mun dai san Sahih Bukhari da Muslim duka sun tabbatar cewa manzon Allah ya ce khalifofin shi 12 ne, wa kulluhum min Quraish, kuma dukkan su Quraishawa ne. Ba inda manzon Allah ya ce halifofin shi huɗu ne, ko kuwa a halifofin da yake magana sunnan shi da sunnan halifofin shi nan shine su ne wayannan mutane, Sayyidina Umar na ciki. Babu shi, ba wani hadisi haka nan sam. Wai kuma Allah ya yarda da sahabbai nan radiyallahu anhum wa radu anhu. Wayannan wuri kuma Allah ya riga ya yi magana cikin Qur'ani, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Wai magabatan farko cikin muhajirai da ansar, wa wala ataf ma'tufun alayhi, yana nufi cikin muhajirai, wasu cikin muhajirai da wasu cikin ansar, su ne wayanda Allah ya yarda da su, su ma su yarda da Allah, amma ba dukkan dukansu ba. Iza malam ya duba wannan wurin nan kuma sosai. Sa'annan kuma ya ce wai wani hadisi, kullu bid'atin fi dinillahi ziyada aw nuqsan, menene menene zuwa ga wannan ba hadisi ba ne sam. In kuma hadisi ne, nuna mana cikin wani littafi ne, ya kawo mana nassin shi. Babu wani hadisi haka nan, wannan akwalin wasu malumman su ne, ya kawo mana wannan hadisi. Kamar dai yadda na kawo kuma cikin maganganun malam ma da kanshi yayi tanakudat da yawa, yayi tanakudat da ya kawo batun sallan magrib, wai sallan magrib ka rage wani ciki, in ka rage ciki bid'a ne, in ka kara wani bid'a ne. Wannan aka nan ne abin da ake nufi da bid'an kenan cikin addinin musulunci. Abubuwan da Allah ya kawo ya zama farilla bisa kan mu, dole mu yi shi. Idan ka rage wani abu ciki ko ka kara wani abu ciki, to wannan ya zama bid'a. Wannan ba ina ne abin da ne da malam. Amma gaba kuma sai dai kawo wasu, wai ka kawo, ka je ka yi sallah, ka kawo wani ayoyi cikin Qur'ani ka hada su, ya biya maka buƙata. Ka kaje ka ce ma wani wannan wanga abu ya biya min buƙata na, ayoyin Qur'ani ga na karanta akwai biyan buƙata ciki, in kai lada ka wanga duka bata taso ba ma sam. Abinda ake nufi da bid'a, ka kara wani abu cikin addini musulunci. Kuma na riga na ajiye ka'ida, Idan ka bi diddigin wannan abu, in dai yana cikin Qur'ani da sunnan manzon Allah, wannan ba bid'a ba ne, duk da cewa manzon Allah bai yi shi ba. In dai an samu asalin wannan abu cikin Qur'ani, ba bid'a ba ne. Abin da ake nufi da bid'an duka kenan, ka kawo wani abu da yake ba asalin shi cikin Qur'ani ko hadisi, wannan ake nufi da shi bid'a. To ma'al asafu shadid, ina ga malam har yanzu shi da kanshi bai, ina amuna gafara, ina ga bai fahimci ma bid'an da kanshi ba. To an ce min minti 10. To nan dan takaitar da magana na, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, ya daidaita mana, inda mun kai shi daidai kuma Allah ya duke biya bukatun dukkan musulmai baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi al-athhar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Masha Allah, Sheikh Faruk, Allah ya saka maka da alhairi. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu akan Kibla FM. Akwai so many points da bayin Allah guda biyun ga suke son su make. Insha Allah yanzu za mu bari su yi wani closing remarks, ya so mun samu lokaci mu komo da su, ya so su mu continue the second part of this debate. Da yake suna kara muna ilimi sosai sosai sosai. Shi yasa za mu yi ƙoƙari mu zo da part 2 na wannan debate between Sheikh Salahuddin Muhammad na Jordan da kuma Sheikh Faruk Yusuf na New York. Yana zuwa muku akan Kibla FM. Kibla FM muna da website shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website ku yi amfani da resources mu. Sheikh Salahuddin, bismillah, a doki ko da mintoci 5 ne a yi closing statement. Ba mu kare debate ba, mun zo mu yi part 2, amma for now kai wani guntun magana na closing remarks ka gabanin mu zo mu yi part 2. Bismillah, duniya na sauraron ka kan Kibla FM.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Na farko dai ni ne naku Salahuddin Muhammad, muna kan wannan hiwar ko kuwa wannan zance game da bid'a, wanda dan uwa ce akwai bid'a ta hasan, na ce ba ita. Ni dai na yi maganganu kuma na ba da misalai. Na kira bid'a majazi, dan uwa ba san abin da ake kira majazi ba. In dai ya ji magana da kyau, cikin magana na ce wannan majazi ne ba haƙiƙi ba ne. Wannan ke nuna kamar na san me nake magana kai. Magana na biyu, cewa Annabi yana sallah ne sahabbai suka zo bayansa. Jama'a, ina son a gaya muna ko kuwa a sani me ake kira da sunna. Abinda Annabi ya gani an yi ya shiru, yana cikin sunnonin Annabi. Wani ya yi abu, Annabi ya yi shiru, sunna ce. Yasa dan uwa kare ce min kaman wannan ba shi cikin jami'in tarawihin da Annabi ya yi, ba shi cikin wannan abin da cikin maudu'in da muke. Saboda Annabi ya gansu ya yi shiru, kuma da bai fito ba ya ce bai son a wajabta wannan sallah a kansu ne. Wannan bai hana cewa kamar ya hana su sallan jami'in ba. Kuma Umarun da ya hada su, kiran abin da ya kire shi, ya kire da ya ce ni'matul bid'a, ya kire abin nan, ya kire wannan ne majazi, ba ainihin hakiki ke nuna kamar misali ya zo da wata sabuwa cikin addini ba ne. Shi nake son hankalin dan uwa ya zo kai. Magana game da abin da Umar ya faɗi. Shi nake son hankalin dan uwa ya zo kai. Ya kire shi ne, bi ma'ana ba wata sabuwa abu ya kawo cikin addini ba, dama tana nan an taba yi. Shi nake son dan uwa ya gane. Sannan kuma abin da na karanta ya maimaita ya karanta, ni ban ce hadisi ba ne. Ni ban ce hadisi ba ne. Ina ba shi kari ne, bayani kan abin da ake kira shi bid'a, wanda ta zama ziyada ko kuwa nuqsan, wanda ka mata kari ko ka rage wani abu. Dukansu suna hade gaba da umuman bid'a ne. Ainihin bayani ke, amma ni ban ce mishi hadisi ba ne. Na biyu, na mishi tambaya cewa Sayyidina Umar Shin yana cikin Khulafa'ur Rashidin 12 da aka kira ko ba shi ciki? In dai ba shi ciki, ya bani hadisin da ke gwada kamar ba shi ciki. Amma ni ina kan maudu'i na, ina kan bakana, Sayyidina Umar yana ciki. Yasa na ce ma kamar Sayyidina Umar yana cikin Khulafa'ur Rashidin. Kuma ka duba duk bayanai da aka yi na maluma, sai ka gan kaman duka sun kira sunan Umar yana cikin Khulafa'ur Rashidin. Na biyu kuma ya ce kuma da zan ba da marji'i, sai na kira sunan na ƙyan littattafan malumanmu, yasa in kira sunan na littattafan da aka yi itimadi da shi. Ai shi bai ba da marji'i cikin maganar shi ba. Kuma ilimi ana koyo ne, kuma cikin littattafan da ake koyo mutum baka zama ka samu ilimi shi ne cikin littattafan malumma. Ni marji'in na bashi kenan kuma da dalilin na baye. She shi ma ya kawo nashi, ya ce min cikin littafi kaza, ko littafin malam wane, ko littafin, ko ya nuna mana littafin da aka yi itimadi kai wanda ke nuna kama akwai bid'a ta hasana. Bai nuna ba. Duka maganganu yayi, ya ka hadisai ya fassara su ta anya daban. Ka gane? Kuma bai ba mu misali abin da ake nufi da wannan ba. Ni dai na bashi misali, ne maganganu na nuna mishi in dai ka kawo sabon abu ta cikin shari'a wanda ba a san ta ba, san da zamanta ba, bid'a ce. Amma kuma dan wa kuma zance ya nuna batun wani sunna da hadisi da zo man sanna sunnatan. Na ce mishi wannan fadiwan ba sabon abu aka ce a kawo ba, ko kuwa ba wani hukunci sabo aka ce a kawo ba, amma ka yi aiki na nagarta, mutane su yi koyo da kai, kana da irin ladan shi. In ka kawo aiki kuma da bai da kyau, mutane su koyo da kai, kana da irin laifin da za a ba su. Ainihin nufin magana mu kenan. Amma ina gan ƙarshen magana na kenan. Na farko ina gode da Kibla FM da suka bani wanga lokaci yi magana akan wanga maudu'i, sannan kuma ina gode da wayanda ke sauraron wanga maganganu, sannan kuma jama'a cikin magana ne da bayani, wanda abin ya taba shi yana kamar an yi magana an taba shi, ba son rai ba ne, abin da aka karanta kenan kuma da ilimi kadan da Allah ya ba mu, shi kenan muka baye. Allah ya ma kowa budi, ya tabbatar ma kowa alkhairi, sannan kuma Allah ya rufa mana asiri kuma ya gafarta mana gaba ɗaya. Kuma dan uwa kuma ina gode mishi kuma da ya bata lokacin shi ya sharaka a cikin wanga aiki na alkhairi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A Sheikh Salahuddin Muhammad na Jordan, Allah ya saka maka da alkhairi. To yanzu kuma za mu ba Sheikh Faruk shi kuma na New York, shi kuma 5 minutes ya yi magana na wato closing remarks shi. In Allah da mun zo part 2 wannan debate mun continue, mun ci amfani sosai, an kara muna karatu. In Allah da za mu zo da su kuma su extend knowledge nan ya so mu kara cin amfani. To Sheikh Faruk, duniya na sauraron ka, bismillah kan Kibla FM.
To, yan uwa musulmai, ni ne dan wannan naku, kaninku, almajirinku mai suna Faruk. Ina gaida dukkanku kuma ina gode ma dukkanku da yake kun da ku ji wannan wato tattaunawa da muka yi da babban malamin nan namu Sheikh Salahuddin. Allah ya saka masa da dubun alkhairi. To, karin bayani kadan da zan yi game da bid'a, kuma abin da zan kara kai game da cikin maganganun babban malamin nan nawa Sheikh Salahuddin kan cewansa manzon Allah ya yadda da sahabbansa dukka baki ɗaya, shi yasa ya ce muna alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa, har dai zuwa ƙarshe. Na'am, ma ala safu shadid. To, in ka duba dai Buhari dai manzon Allah ya ce muna wai an zo wucewa da wato sahabbansa, wasu sahabbansa da je da su wuta daga kaftin nan na Alkauthara. Wato she manzon Allah ya ce, "Ya Rabbi, ashabi, ashabi." She manzon Allah ya ce, "Allah, wanga sahabbaina ne, sahabbaina ne." Fa yuqal, "Innaka la tadri ma ahdathu ba'dak." Aka ce wa manzon Allah, baka san abin da za su aikata bayan ka ba, baka san abin da suka aikata a bayan ka ba. Shi yasa wannan na nuna mana cewa Manzon Allah bai cewa ya bar mana sunnan sahabbansa a kama, duk da cewa ya san cikin sahabbansa za a samu wato wayanda yake za su yi ɗangarda sosai, akwai wayanda ma za a sa su wuta. Sannan wannan hadisi kuma da zan karanta na biyun ga yana nuna cewa manzon Allah bai ce ya bar mana sunna na Sayyidina Umar ba. Sayyidina Umar, wannan hadisi kuma Imamu Tabarani ya kawo cikin Mu'jamul Kabir. Ummu Salama tana cewa, an Ummi Salama qalat samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yaqul min ashabi man la yarani ba'da an amuta abadan. فجاء عمر فدخل عليها فقال أنشدك الله أنا منهم؟ قالت لا. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa, inji Ummul Mu'minin Ummu Salama, tana cewa wai manzon Allah ya ce cikin sahabbansa ko wayanda ba za su gan shi ba bayan ya rabu da su. She Sayyidina Umar da ya samu labari she shiga wurinta. Ruwayoyi ya zo kan wannan daban-daban, littattafai da yawa sun zo da shi. Shi Sayyidina Umar ya shiga wurin Ummul Mu'minina, wato Ummu Salama, she ce mata, shin shi ma yana cikin su wayanda ba za su ga manzon Allah ba bayan shi? She ta ce mai la. To idan Sayyidina Umar yana daga cikin wayanda manzon Allah ya ce su ne halifofin shi bayan shi, mai Sayyidina Umar zai je kuma ya tambaye ta wannan? Ko kuwa a in zan yana daga cikin wayanda manzon Allah ya ba su garanti na shiga aljanna, to menene na zuwa ya tambaye Ummul Mu'minina Aisha game da wannan hadisi? Akwai hadisai ire-iren su da yawa, da wanda ma Sayyidina Abubakar ya tambaye manzon Allah shi ina daga cikin su, da manzon Allah ya ce cikin sahabbai na akwai munafukai 12 cikin su. Wannan Sahihi Muslim ya zo da shi. Sahih Muslim ya zo da shi, ka duba hadisi 2779, shi ma ya kawo fi ashabi 12 munafikan fihim thamaniya la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat. Wai 12 cikin sahabbai na munafukai ne, tara cikin su ba za su shiga aljanna ba face allura yayi, rakumi yayi ya shiga cikin ramin allura. To ka duba riwayar da ya ga kawo inda Sayyidina Abubakar ya tambaye su shi ina ciki, manzo Allah ya ce ban san abin da za ku aikata bayana ba. To wanda yake kace kana fari cewa an ba su tazkiya, wato su manzo Allah ya yarda da su, an ba su stamp, wato su ne wato ashara mubashirin, su kenan ashara mubashirina bil janna su kenan. To wanda yake an bashi stamp aljanna, menene na tambayan manzon Allah shi ina cikin wayannan wayanda munafukai wayanda ba za su shiga aljanna ba? Kagan wani sa'ilin yana ya kamata muna tadabburi cikin wato addisai da muke karantawa. Na'am, ina ji an bani minti 5 ne yake sa nan zan takaitar da magana na. Bid'a dai ba komi ne wanda manzon Allah bai yi ba shine bid'a ba. La, in dai ka yi wani abu akwai tushen shi cikin Qur'ani ko sunnan manzon Allah, ko manzon Allah bai yi shi ba, wannan ba bid'a ba ne. Wannan shine akida na da ni fahimta na. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi al-athhar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To Sheikh Faruk, kai kuma mun gode maka. Allah ya saka ma kai da Sheikh Salahuddin Muhammad Alhairi. Kuna sauraron mu akan Kibla FM. Insha Allah mun komo da wayan bayin Allah guda biyu mu zo mu yi part 2 wannan debating ga ya so su continue, domin akwai pointin da suke son su kara wato clarify. In mun zo part 2 sun samu opportunity su yi wannan clarification na Kibla FM. Muna da website shine kiblafm.com. Ku log on kan wannan website, mun ba ku update. In Allah ya da za mu zo muna kawo muku series of debate wanda zai zo mu dialogue issues da ke affect musulunci, differences of wato Understanding, a breaking shi, a backing shi up kuma with the Quran and the authentic hadith of Messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In aka je outside these two sources in nan, magana nan bai hold any value. Shi yasa wayan bayan Allah guda biyu sun zo mu continue wannan presentation. Once again, ku log on kiblafm.com. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.